شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara bayyana godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin kowa da komai, wanda ya ara mana rayuwa, ya ara mana lafiya, ya ara mana lokaci, sannan ya datar da mu da taruwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da suna masallacin gidan Alhaji Lawal Driver, 'Yan Awaki, Muciya, Sabon Gari, jihar Kaduna a Najeriya, wanda wannan masallaci shine tsohuwar hedkwatar makarantar Darul Haditha Salafiya, wadda take da headquarter a yanzu a number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, jihar Kaduna a Najeriya, wanda babban malami a Sheikh Muhammad Awal Adam Albani ya kafa ta domin gudanar da da'awan musulunci a bisa tafarkin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a bisa fahimtar annabi da sahabbai, wato salafus salih. Mun taru a wannan masallaci ne domin ci gaba da tunatar da junanmu da muka saba yi ƙarƙashin tafsirin Alƙur'ani. A yanzu da nake magana, yammacin Alhamis, 6 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1446, daidai da kuma 6 ga watan uku, miladiya 2025. Muna cikin Suratul Muddathir, inda a karatun da ya gabata muka ji darussa daga cikin littafin Aunin Rahman fi tafsirin Qur'an wa bayani ma fihi min al-hidayati wal fawaid wal ahkam, inda malam ya kawo mana bayanai dangane da ayoyin da suka gabata daga aya ta 11 zuwa aya ta 30, inda Allah subhanahu ta'ala aya ƙarshe Allah ke cewa a sa'uslihi saqar wa ma adraka ma saqar la tubqi wa la tadhar lawahatun lil bashar alaiha tis'atu ashar tis'ata ashar. Allah subhanahu ta'ala yake ma Al-Walid bin al-Mughira alƙawalin cewa sai ya shigar da shi cikin wutar saƙar. Kamar yadda malamai suke cewa ita wutar saƙar ɗaya daga cikin ƙofofi na wutar jahannama, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya faɗa a cikin suratul Hijri cewa wutar jahannama tana da ƙofofi guda bakwai. Kamar yadda malamai suke cewa akwai jahannama ita kanta, akwai sa'ira, akwai laza, akwai hutama, akwai saƙar, akwai jahim, sannan akwai hawiya. Waɗannan su ne ƙofofin wuta guda bakwai kamar da tabbata a cikin tafsirin da malamai suke gabatarwa. Amma dai tabbas daga Alƙur'ani, Ƙur'ani ya ce wutar jahannama tana da ƙofofi guda bakwai, sunayenta kamar yadda malaman tafsiri suke kawowa. Haka kuma aljanna tana da ƙofofi guda nawa? Guda takwas, kamar yadda zo a hadisi ingantacce. To ita wannan wutar saƙar ɗin, Wadda Allah ya ce sai ya jefa Alwalid bin Mugira a cikinta, sakamakon irin cin mutuncin da yi wa manzon Allah, sakamakon irin tozarta Alkur'ani da yake, sakamakon Allah ya bashi dukiya da 'ya'ya da dama, Allah ya ara mai lokaci, Allah ya bashi dama, duk wani abu da ake so na rayuwar duniya ta inganta, to Allah ya bashi wannan abu. To da Allah ya ce alaiha tis'ata ashar, akwai masu gadi mala'iku guda 19 a cikin wannan wutan ta sakar. To wannan abin sai ya zama kuma Alƙur'ani izgilanci, cewa au, ashe ma mutanen da ke gadin wata jahannama su 19 ne. Sai Abu Jahal ya ce a'a, in dai 19 ne ko, to ku Qurayshawa abin da za mu yi yanzu, ku nan waɗannan mutum 19 sai suka gare ku. Sai aka samu wani kafiri a cikinsu ana ce da shi a Kilda bin Usaid. Sai ya ce to ku Qurayshawa ku ji da guda biyu, ni kuma zan ɗauke muku guda 17. Ai wannan kafin kyaftawa da bismillah sai na ma zaro su daga cikin wutan ma, ni ne zan muku maganin guda 17 a cikinsu, ku ku ji da guda biyan. Sun ɗauka mutane tun da ayat ta tsaya na iya alaiha tis'ata ashar, akwai masu gadi guda 19 a kanta. To tun da ba su gane me ake nufi ba, sai Allah ya ci gaba a aya ta 31, sai ya ce wa ma ja'alna ashaban
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يدل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
Allah subhanahu wataala yake cewa tunda ba su da masaniya, kawai saboda an ambaci adadi 19 sai suke tsammanin 19 nan mutane ne irinsu. Har Abu Jahal ya fito dandalinsu a Darun Nadawa yana cewa ya ku taron Ƙuraishawa, kun ji abin da marayan Abu Ɗalib yake cewa? Kaga daga cikin sunayen walakanci da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, marayan Abu Ɗalib ko kuma Ibnu Abi Kabsha. Kun ji abin da yake cewa? Yana mana alƙawali wai wutar da zai saka mu, wutar da Allah zai saka mu, wai masu tsaronta su 19 ne. Yanzu ku nan ga ku gwaraza, ga ku da taron yawa, a ce ana muku alƙawalin mutum 19. To sai Allah ya tabbatar musu waɗanda ke tsaron wutar jahannama ko wutar wannan ta wutar ta sakara ba mutane ba ne. Sai Allah ya ce wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ikatan. Ai ba mu sanya masu gadin wutan nan ba sai face mala'iku ne. Da a tsammanin sai aka ce tis alaiha tis ata ashar, suna tsammanin menene? Mutane ne suke tsammani. To sai aya gaba Allah ya tabbatar musu fa mala'iku ne. Shi kuma mala'ika ƙwaya ɗaya ba ka tsammanin ka kwatanta ƙarfin shi ma da mutanen duniya ma gaba ɗaya, ballantana a ce har guda 19. To sai Allah ya ce wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ikatan, ba mu sanya masu tsaron wutan nan ba sai face mala'iku ne. Wa ma ja'alna iddatahum, haka kenan cewa mala'iku ne ko. To yanzu Allah ya share mu duk wani mai tantama cewa zai iya karawa da su, ballantana wancan mai cewa wa a shi zai ji guda 17, saura kuma su ji da guda biyu. Maka ka kenan tun a nan duniya ma har sun riga sun gama raba faɗin ya zama a yi. To yanzu sai Allah ya goge musu hadda, ya share tunaninsu, na ce musu ba fa mutane ba ne waɗannan, mala'iku ne. Kuma wa ma ja'alna iddatahum, Kuma Allah bai faɗi adadinsa ba, bai sanya adadinsa sun zama 19 ba, illa fitnatan lillazina kafaru, sai dan kawai wannan adadin ya zama fitina ga kafirai. Mecece fitinan? Shine za su ƙaryata ƙarancinsu, sannan kuma za su dinga yin musu izgilanci, suna ganin, a to dan 19, dan 19, to menene 19? Ai ko inda 19 ne ko, to za mu iya maganin su. Kai, ƙarya ne ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To dama wannan abin shine Allah ya kaddara musu fitina a nan gurin. Dama shine Allah ya yi haka ne dama dan ya batar da su. Ka san duk abin da kake tsammanin ka ji, sai ka ji abin ɗan ƙarami ne, to in ba sa ba sai ka rena shi ko. To faɗin wannan adadin sai suka rena ƙarancin mala'ikun da ke gadin wutar jahannama ko suke gadin wutar saƙara, sannan kuma suna izgilin, suna ta in dai dan 19 ne ko, mu je za mu haɗu da su. To wannan abin dama shine abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara, ita ce fitinar da dama Allah ya kaddara musu. An faɗi adadin guda 19, sai suke ganin cewa to wannan adadin ai yayi kaɗan. Suka ƙaryata, kuma suna ganin ai za su iya da waɗannan 19. Amma kuma liyastayqina alladhina utul kitaba, sannan kuma waɗanda aka baiwa ilimin littafi, wato Yahudu da Nasara, waɗanda Allah ya baiwa ilimin Old Testament da kuma New Testament, liyastayqina, su kuma dan su ƙara samun natsuwa, wanda dama wannan adadin shine abin da annabawan suka zo musu da shi. Dan al-Imam Tirmidhi ya kawo wani hadisi wanda al-Imam Ibn Kathir ya kawo shi a cikin tafsirin shi ƙarƙashin wannan ayar. Wani ba Yahude ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa yau fa an ƙure mutanenka, an ƙure mutanenka, ma'ana sahabbanka an ƙure su. Sai manzon Allah ce, me ya faru? Yace mun tambaye su adadin mala'ikun da ke gadin wuta, amma sun ce wai ba su sani ba, Allahu Allahu wa rasuluhu a'lam. To shine sai Allah ya saukar da wannan ayar cewa alaiha 19. Babu shakka al-Imam Ibn Kathir ya kawo wannan asarin domin dama asalin yawan mala'ikun da ke gadin wuta guda 19 ne, kamar yadda zo a cikin littafan Yahudawa, New Testament da kuma Old Testament, ma'ana a cikin littafin Injila da kuma littafin Attaura. To wannan adadin da suka ya zo a cikin Alkur'ani shine Allah ce liyastayqina alladhina utul kitaba, domin waɗanda aka baiwa ilimin littafi, ma'ana Injila da Attaura, don su ƙara samun natsuwa cewa eh, gashi nan ma ya zo a cikin Alkur'ani. Ka san dama duk abin da ka sani, to idan ka ji wani mutumin da kake girmamawa yana da irin wannan abin ko ya san wannan abin, sai ka ƙara samun natsuwa cewa eh, abin gaskiya ne. Kamar abin da ya zo a cikin Bible kuma ka ga shi a cikin Alkur'ani, wannan za ka ƙara samun natsuwa cewa wannan abin menene? Gaskiya ne. To su waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ba su ilimin Attaura da ilimin Injila, tintini Allah ya gaya musu adadin yawan mala'ikun da ke gadin wuta su 19 ne. To sai ga adadin kuma ya zo a ina? A cikin Alkur'ani. Shi yasa Allah ce liyastaqina alladhina utul kitaba, don waɗanda aka baiwa ilimin littafi kafin zuwan manzon Allah, Yahuda da Nasara, su ƙara samun natsuwa cewa abin da aka tabbatar musu a cikin littattafansu, to gashi ma cikin Qur'ani shi ma haka yake. Wa yazdada alladhina amanu imanan, sannan waɗanda ke da imani a cikinsu sai su ƙara imani cewa eh, lalle manzon Allah abin nan da ya zo da shi gaskiya ne. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan Alƙur'anin da ya zo da shi yana gasgata abin da ya zo na littafai kafin shi, ko? Wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, ko? Dama Alƙur'ani ya zo domin ya share hukuncin na littafan da suka zo kafin shi, amma fa yana gasgata abin da ya zo a cikinsu. To kaga masu imani daga cikinsu sai su ƙara mene? Sai su ƙara imani. Haka waɗanda aka baiwa ilimin littafin sai su ƙara samun natsuwa cewa yanzu Alƙur'ani ya zo da abin da ya tabbata a cikin littafansu waɗanda annabawan suka zo musu da shi. Wala yartaba alladhina utul kitaba wal mu'minuna, don haka babu wanda za su yi shakka a ciki tsakanin waɗanda suka yi imani daga cikin Ahlul kitabi, ha kuma waɗanda suka yi imani a cikin mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za su yi shakka akan wannan adadin ba, sannan ba za su shakka akan abin da Allah subhanahu ta'ala ya gaya musu ba. To wannan kalmar da Allah subhanahu ta'ala ke cewa illa fitnatan lil ladina kafaru, sai dan ya zama fitina ga waɗanda suka kafirta. Duk wanda Allah zai faɗi magana, ya ji magana ta mashi wani iri har ya ƙoƙarin ƙaryata wannan magana, to ya ɗauko ta ɗabi'a ce irin ta kafirai.
Don dama su Allah ya faɗi adadin na 19 dama don su ƙaryata kuma su riƙa izgilanci, suna au to 19 ne ma, to ai in dai 19 ne ba matsala. To haka duk wanda ya ɗauko salo irin nasu, Allah ya faɗi magana, mutum ya ji a kwakwalwar shi yana shakka akan wannan abun ko, to wannan tabbas yana kai mutum zuwa ga da kafirci. Wala yartabal ladina utul kitaba ko wala yartabal ladina utul kitaba wal mu'minuna, waɗanda aka baiwa ilimin littafi, ma'ana waɗanda aka baiwa ilimin attaura da injila, ba za su taɓa yin shakka akan wannan adadin ba, tunda ya zo ta sos guda nawa? Guda biyu. Gashi a littafansu da annabawan bai da suka gaya musu, sannan kuma gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara tabbatarwa. Wal yaqulu alladhina fi qulubihim marad, sannan waɗanda akwai cutan munafunci a cikin zuciyarsu, zaka ji suna cewa wal kafirun, da su da kafirai, ma za arada Allah bi hadha mathala. Wai me Allah ke nufi da wannan misalin ne? Me yasa za a kawo mana adadin yan wuta? Menene dalilin sa Allah ya saka mana da wannan aya? Dan me dalili? Wannan ba kowa ke faɗin hakan ba, mutane biyu ne ke faɗin haka: alladhina fi qulubihim marad wal kafiruna.
كافرون.
Duk abin da aka faɗa a cikin Alkur'ani jama'a, idan baka gane ba, to ba a yi wa Allah tambaya irin ta tuhuma, sannan ba a yi wa Allah izgilanci. Me ake yi? Ana mai da al'amari ne zuwa ga Allah. Duk abin da kaga Allah subhanahu wataala ya sauka a cikin Alkur'ani ko, to ba a shakka akan shi. In mutum ya shakka, to babu shakka wannan shakka tana kai mutum zuwa ga da kafirci. Domin dama walladina fi qulubihim maradun su ne suwa ne? Munafikai. Wal kafiruna fa, su kuma su ne suka fito da zunzurutun kafirci, masu ƙaryata abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa ƙarara. Sun gane ko ba su gane ba, dama su ƙaryatawa suke. Su kuma munafikai fa shakka suke yi, su ba su ce ƙarya ba ne kuma ba su ce gaskiya ba ne, sai su tsaya baina zalika. Dama kamar da Allah subhanahu wataala ya siffanta su, muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Su ba su a cikin muminai zalla, sannan kuma ba su a cikin kafare zalla. Kullum inda munafiki ya karkata, to shine kullum yi ƙoƙarin menene Allah ya saukar, wata shakka za a jefa a kan shi, ta ya za ba za a fito ƙarar a ce ƙarya ba ne, amma kuma me a cikin zuciya ba a yarda da shi ba. Kaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai da manzon Allah ba. Idza ja'aka almunafiquna qalu yashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina Lakadibun.
la lakazibun.
Zaka ji a baki suna faɗin magana kamar ta gaskiya, amma zuciyarsu kuma tana inkarin wannan abu. Shi yasa Allah ce wal yaqulu alladhina fi qulubihim maradun wal kafiruna ma za arada Allah bi hadha mathala. Domin waɗanda a cikin zuciyarsu akwai rashin lafiya, cuta irin ta munafunci, da su da kafare za su riƙa cewa su ba su gane wannan misalin ba. To kazalika yadda kaga Allah ya batar da waɗancan kafaran da adadi ɗan kaɗan, ya kuma shirtar da masu imani sakamakon sallama wa Allah da suka yi ƙarƙashin biyayya da suke wa Allah saboda faɗin adadin. Su Allah na faɗin adadin suka ce sami'ina wa ata'ana. Su kuma kafare fa da aka faɗi adadin sai suka kama isgilanci, au 19 ne ma, to ai ne 19 ne ba matsala, mu imu imu za mu raba wanda su yi maganin su. Da haka wannan shine abin da Abu Jahal ya faɗa da shi da wancan kafirin tun anan gidan duniya, tun da aka ce musu adadin waɗanda ke gadin wutar jahannama su 19 ne, suka ce ai shi kenan ko ta kwana gidan sauƙi. Suna ganin kaman mutane ne. Shi yasa wancan kafirin sai ya wuf sai ya ce ku ji da guda biyu, ni zan ɗauki guda 17. To yanzu kaga su asalin kafare wannan abin da aka Allah subhanahu ta'ala ya faɗa sai ya zame masu abin isgilanci. Masu imani fa sai suka ce sami'ina wa ata'ana, sai suka sallama wa Allah akan adadin. Su kuma munafikai ba sai suka fara shakka. To wannan shakka sai ta ƙara tabbatar da su da kafirai duk matsayinsu ɗaya. Shi yasa Allah ya ce wal yaqulu alladhina fi qulubihim maradun wal kafiruna ma za arada Allah bi hadha mathala. Da waɗanda suke da cutar munafunci da kafirai sai suka zama maganar su iri ɗaya ce. Kullun duniya dama da kafirai da masu cutar munafunci jama'a, wannan abun waɗannan mutanen gaba ɗaya a tare suke. Allah raba mana munafunci.
Amin.
Shi yasa kaji duk mutumin da ya ɗauko ɗabi'a irin ta arna yau, ko da a cikin musulmai yake, na rantsa da Allah jama'a, ka je ka bincike tarihi, ka je ka bincike asalin addini, zaka je ka tare da wannan mutumin munafiki ne wallahi. Yanzu irin izgilancin da kafirai suka dinga yi wa masu imani a cikin suratul Baqara, wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna kunna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'una.
قالوا
Irin wannan izgilancin da munafikai suka dinga yi wa masu imani, idan suka haɗu da masu imani sai muna tare da ku, in sun koma wajen iyayen gidansu arna sai muna tare da ku, ai waɗancan kawai mun wawantar da su ne ai.
Duk wanda ka je ya ɗauko irin wannan ɗabi'a a yau, ko da bai ce maka shi munafiki ba, to tabbas munafikin ne. Wannan ita ce ɗabi'a irin ta 'yan Shi'a da kuma mutanen da suke waɗanda ake cewa mene? Almustashriqun. Su wane ne almustashriqun? Mutane ne da zaka zo ka iske su ga su da gemu da rawani da gaggen wando, amma zunzurutun arna ne waɗannan mutanen. Kullum ƙoƙarin suke su san Larabci, su san hadisi, su san Qur'ani, amma saboda mene? Amma kawai saboda a ɓatar da musulmi, a samu hanyar da za a yi amfani da wata kalmar Larabci domin a dinga jefa shakka a cikin mene? A cikin zukatan musulmai. Da an ji wata kalma sai a ƙoƙarin a dinga lankwasa ma'anarta, ana ba ta wata ma'ana daban, domin mene? Domin a karkatar da mutane daga asalin me Allah subhanahu ta'ala yake nufi. To kazalika, yadda ka ji Allah subhanahu ta'ala ya batar da waɗancan kafaran da adadin da ya faɗa a cikin Qur'ani, kuma suka karkace suka dinga izgilanci, kuma ya shaitar da masu imani saboda sallama wa Allah da suka yi. To yadda ka ga haka ko, to yudhillullahu man yasha'u, haka Allah ke batar da wanda ya ga dama. Dalili dan kaɗan sai Allah ya batar da mutum, dalili dan kaɗan kuma in Allah ya ga dama sai Allah ya shaitar da mutum. Kazalika yudhillullahu man yasha'u, haka Allah ke batar da wanda ya ga dama, wa yahdi man yasha'u, kuma yake shitar da wanda ya ga dama. Ubangiji Allah shitar da mu.
Amin.
Zaka je ka iske kalma kaɗan Allah subhanahu wataala ya faɗa, sai wani ce ya gane, ya yi imani, ya sallama wa Allah. Wani kuma haka zai dinga jujjuya magana cikin ran shi. To wai ita wannan magana me take nufi? Bai sallama wa Allah ba kuma bai karyata ba, to wannan yana cutar munafunci. Duk abin da kaji Allah subhanahu wataala ya faɗa ko, ƙoƙari kake ka yaƙi zuciyarka akan ta sallama wa Allah akan wannan abin. In dai ta tabbata Allah ne faɗa ko manzan Allah ya bayani ko, ƙoƙari kake ka sallama wa Allah, domin me? Kakka buɗe ma kanka wata ƙofa ta mene? Ta cutar munafunci ko ta shakka, ko kuma ka fara kokonto akan abin da manzan Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Kamar tashin kiyama, shekara sama da 1400 saukar da wannan Qur'anin ake cewa za a tashin a kiyama ko? To kada ganin daɗewa bata zo ba wani ya fara tunanin to ai fa daga duniya ma sai Kaduna. Ko ba ana irin wannan karin magana ba? Wannan karin magana bai kamata ana ji shi a bakin musulmi ba. Ai an daɗe ana faɗin kiyama nan, to wai yaushe za ta zo ne? Wai anya ma kiyaman nan ko gaskiya ce? Na rantse da Allah wannan kalmar bai kamata a ce ana jinta a bakin musulmi cewa daga duniya sai Kaduna. Ko a wasan kwaikwayo ka fito ka daina faɗin wannan magana. Saboda ita wannan kalmar idan wanda ya san hukuncin ta faɗi ta fa ya ridda fa. Wanda ya san hukuncin wannan magana in yi maimaita wannan kalmar ba a bisa koyarwa ba, a haka kawai maimaita wannan kalmar, ai daga duniya sai Kaduna, ko a wasa, to wannan kalmar ridda ce ba. Ko wasan kwaikwayo ka fito ka san irin abin da za a baka kai wasa akan shi. Amma mai yiwa jahili na iya faɗin ta hankalin shi kwance, kila tunda shi bai san hukuncin ta ba, mu ba za mu ce ya kafarta ba wanda ya faɗe ta in a bisa jahilci ya faɗe ta. Sai dai me, yanzu yana da tantancewa a gaban malamai wani irin jahili ne. Kasan jahili sun kasu guda biyu a gida a wajen malamai. Akwai jahili wanda yake kan hanyar neman ilimi, yana zuwa makaranta amma ilimin shi bai kai gurin ba. Akwai kuma jahilin da yake murakkabi ne, yana nan gaba ɗaya bai sa hanyar neman ilimi a cikin rayuwar shi ba, bai zuwa, bai tambaya, sannan bai saurare, kullum a cikin jahilci yake. To wannan jahilin bai da uzuri a gurin malamai. Jahilin da ke da uzuri a gurin malamai shine jahilin da yana kan hanyar zuwa, yana kan hanyar nema, amma menene yanzu ilimin shi bai kai gurin ba, sai wani abu na kasassaba ko na jahilci. To wannan ana iya cewa ai tunda yana kan hanyar nema, to yana da uzuri a wurin Allah subhanahu wataala. Don haka bai kamata a riƙa jin ire-iren waɗannan kalmomin a bakin mutane ba. Ko kuma misali a ce daɗewa Allah subhanahu wataala ya yi alƙawarin wani abu, to daɗewa kaga wannan abin bai zo ba, haka ba shakka akan cewa wani abin, to wani abin ma daga sai ne ma kuwa. Ko kuma kila wani hali da musulmi suke ciki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa koman daren daɗewa sai musulmai sun yi nasara. Ko?
Na'am.
Koman daren daɗewa musulunci sai yayi nasara. Sai ga sama da shekara 100, 200, 300 musulmai kullum cikin baƙar wahala suke. Duk inda musulmai zaka je ka tada su ne kuma baya an abu cin walakan abubuwan na walakanci a duniya ga sanan iri iri daban-daban ana musu. To sai mutum ya fara shaka, wai anya musulunci nan ma gaskiya ne kuwa? Wai ya yake ganin duk inda musulmai suke su ake baka shi ne? Kowace ƙasa zaka je ka tada musulmi su ake kashewa, su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza. Wannan halin da musulmi suka ciki sai wani ya fara tunanin, kai anya musulman nan suna gaskiya kuwa? In suna gaskiya ya ake cin nasara akan su? To duk wanda ka ji ya fara irin wannan tunanin, alamun cutar munafunci ne ta fara kama shi. Kamar ka fara sa ruwa a bakinka ne ka fara jin ɗaci. Wani ciwo ne ta zo gaba? Typhoid da malaria.
Jama'a, ko ba haka bane? Ai da zaran ka fara sa ruwa a bakin ka fara jin ɗaci, ko yake kwankwasa ma ƙofa? Typhoid da malaria. Haka halin da musulmi suke ciki a yau, mutum ya kalle shi ya ce a'a, ai saboda yana ganin sun musulmai suna shan wahala, sai ya fara tunanin to wai musulman nan ma suna kan gaskiya. Wallahi tallahi cutar munafunci take kwankwasa mutum ƙofa. Allah ya mana tsari da ita.
Amin.
Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Kakka da an ce mala'ikun can masu gadon wutar saƙar su 19 ne, to ba fa adadin su kenan ba fa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, babu wanda ya san adadin rundunar Allah in ba shi Allah da kanshi ba. Babu wani wuri da Allah bai da runduna. A ko ina Allah na da kayan aiki. Sannan duk duniya babu wani abu da ke rayuwa a wannan duniya ko ya kasance a nan duniya wanda Allah ba zai iya bashi umarni mai aiki ba, babu wannan abu. Hatta haƙoran bakinka da harshenka Allah na iya ba su umarni su ma Allah aiki a kanka. Ka zo Allah ya murɗa harshenka ya faɗi gaskiya a kan suwa ne? A kan maƙiyanka. Musulmai maƙiyanka ne, amma sai Allah ya murɗa bakinka sai ka faɗi gaskiya. Sai bayan ka faɗi gaskiya kuma ka zo ka ce ka zo kana da na sani, amma dai ka dai riga ka faɗe ta. Naka harshenka ya zama cikin rundunonin Allah a kanka. A cikin mala'iku akwai rundunonin Allah, ba wanda san iyakacin su. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a hadisin Isra'i da Mi'raji, akwai wani ɗaki a can saman bakwai ana ce da shi Baitul Ma'mur. Na ƙasa kuma shine mene? Baitul Izza, inda aka sauke Qur'ani ranar Lailatul Qadari ko a daren Lailatul Qadari. Baitul Izza, Baitul Izza shine wannan a sama ta ɗaya. Baitul Ma'mur shine kuma a can sama ta bakwai wanda manzon Allah ya je ga Annabi Ibrahim ya jingina bayan shi a jikin shi. Manzon Allah ce kullum mala'iku 70,000 ne ke shiga suna yi wa Allah bauta kullum, in suka fita har abada ba su ƙara dawowa wannan ɗakin ba. Wannan kullum duniya sai an yi wannan abin. Da haka wa ya san adadin mala'iku? Allah kaɗai ya sani. Da haka a cikin ruwa ma Allah yana da mene? Rundunoni. Dabbobin ruwa suna iya zama rundunonin wa? Rundunonin Allah. A cikin namun daji ana iya samun rundunonin wa ne? Rundunonin Allah. A cikin mutane ma ana iya samu. A cikin tsuntsaye ana iya samu. A cikin tururuwa ana iya samu. A cikin kiyashi ana iya samu. Babu inda Allah bai da runduna. Kuma duk waɗanda Allah ya ba su umarni don su yi aiki ko to wannan aiki sai sun mai shi. Da haka wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Babu wanda ya san adadin rundunar Ubangiji sai wane? Sai shi Allah. Wa ma hiya illa dhikra lil bashar. Sannan ita wannan wutar da kaji ana ta bayani akan ta, sa uslihi saqar, wa ma adraka ma saqar, la tubqi wa la tadhar, lawahatun lil bashar, alaiha tis'ata ashar. Kaga ita wannan wutan, wa ma hiya, ita wannan wutan ba ta kasance komai ba illa dhikra lil bashar, sai face wa'azi ce ga wane? Ga dan adam. Wutar jahannama jama'a wa'azi ce ga wane? Ga dan adam. Al-Imam Ibn al-Qayyim ya yi karatu a cikin Miftahu Daris Sa'ada, yake cewa daga cikin hikimar da Allah subhanahu wa ta'ala a duk halittun Allah babu wanda aka ba wuta sai wane? Daga ɗan adam sai wane? Sai aljanni.
Ya aljanna.
Kakab a halittun Allah ba mai amfani da wuta sai wa? Sai waɗannan guda biyu. Me dalili? Saboda dama su ne suke da hukuncin wuta. Ka je ka duba duk wani dabba a duniya in ya ci abinci ba ruwan shi da wuta. Amma ɗan adam fa shi ke da buƙatar ya dafa abinci, shi ke da buƙatar ya gasa nama, shi ke da buƙatar ya dafa ruwa ya wanka, ko kuma ya dafa wani abin da yake so ya mai tauri sai ya dafa shi sannan zai ci. Haka in ba aljani da mutum ba mai amfani da wuta kakaf a cikin halittun Allah. Menene dalili? Saboda su suke da hukunci akan mene? Akan ko wuta ko kishiyarta. Haka Allah subhanahu wataala ya sako wannan wuta a nan gidan duniya a matsayin mene? A matsayin wa'azi ne. Nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil muqwin. Allah ya ce mu ne muka sanya wuta ta zama abun wa'azi gare ku, ku ‘yan adam, wa mata'an, sannan wuta abun amfani na lil muqwina, ga matafiya ko kuma masu buƙatar yin amfani da ita. Duk wanda wuta ta ƙona a nan gidan duniya sai a ce mashi to wannan wutar flashin ce, so mun taɓa ci. Allah ya ƙaddara wuta ta ƙona ka, ka yi hankali da babban wuta ta ina? Ta wutar jahannama. Wannan wutar da aka ba Annabi Adamu ita, manzon Allah ce sai da aka kasa ta gida 70, aka ɗauko kashi ɗaya aka tsindima ta a cikin ruwa ta sace, aka ƙara tsindima ta a cikin ruwa ta sace, sannan aka ba Annabi Adamu aka ce ga wutar da ka amfani da ita a nan gidan duniya kafin ka koma wa Allah. Wannan wutar da kaga muna amfani da ita, duk wutar da ka san ana amfani da ita a duniya, manzo Allah ce kashi ɗaya ta cikin nawa? Cikin 70. A tunaninka wata wuta ce tafi kowace wuta masifa? Wutan ma'aikatar rodi ko wutan ma'aikatar kwalba?
Refinery.
Ko refinery, ko inda ake narka Ƙarafa tsakanin wutar gidan ƙarfe da wutar gidan da ake yin kwalba, wutar gidan gilas da wutar gidan roba inda ake narka roba, ka ji dan Allah ka je ka nemi, ko ka je ka yi sobe, ko ka je excursion, dan Allah ka je ka bincika wata wuta ta tafi kowace wuta bala'i. Wace ce kake tsammanin in an saka mutum a ciki ba za a taɓa tsammanin ko ƙashin shi ba za a gani ba? Akwai wata wuta da ake ƙona gawa da ita a India, ana ce ma abun cremation. Idan za su ƙona gawa, wannan injin ɗin da suke ƙona gawa, bayan an saka mutum a cikin akwati, wannan fa mai talaka, wannan fa mai kuɗi ne ake ma wannan galihu, a saka ta a cikin akwati, a kashe mai duk abin da za a kashe mai na kuɗi, sai a tura shi a cikin injin ɗin, a kunna wannan injin ɗin, kawai sai dai gaba a je a tare to kashi ta gama babbake shi kakaf. To kaga wannan wutan da wannan wutar da ka sani da wutan ma'aikatar rodi, in ka san ma'aikatar rodi da ke Katsina ko, da wutar gidan kwalba inda ake yin kwalabe, da wutar da ake narka a robobi, da wutar da take babba, da wutar da ke tirin take tafasa waken soya a sunset, duk waɗannan wutaitan ka tattara su ko, to kashi 1 ne cikin 70 na wutar lahira. To wannan wutan Allah ya sanya ta a matsayin wa'azi ne ga ɗan adam. Wannan ɗan adam shi zaka ji Allah ce bai ce ga musulmai ba, sai ce ga wane? Ga ɗan adam. Wa ma hiya illa dhikra lil bashar. Ita wannan wutan wa'azi ne ga wane? Ga ɗan adam. Wannan ɗan adam ɗin ko mutum ko kafiri ne ko musulmi ne, wannan wutan idan ta ƙona mutum, to ya sani wannan wutan akwai tafi ta bala'i. Idan kana so ka samu sauƙi a wurin Allah, to kai ƙoƙarin aikata aikin da zaka nemi tsari daga wannan wutan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa ittaqun nara walau bi shaqqi tamra. Ku kiyaye kanku daga shiga wutar jahannama ko da ta hanyar ba da sadakar rabin dabino. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi ingantacce ya ce ina mamakin mutumin da ke neman tsari daga wutar jahannama amma kuma cikin dare ya kwanta yana bacci. Ajibtu minan nari nama faruha. Ina mamakin wutar jahannama, wai mai neman tsari daga wutar jahannama wai ya kwanta cikin dare yana bacci. Wanda bacci za ka yi kai da baka tsallaka siraɗi ba? Allah Ubangiji Allah ka tsare mu daga wutar jahannama.
Amin.
Hadisi ya tabbatar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya nemi tsari daga wutar jahannama a rana sau uku, to sai Allah ya ɗauki wannan sautin nashi ya kai ma wutar jahannama, ya ce ya ke wutar jahannama, wane yana neman tsari daga gare ki? Ta ce Allah to tsare shi. Bil munasaba da ma ina so in yi amfani da wannan daman, muna cikin watan Ramadan. Kowanne dare Allah subhanahu wataala yana da waɗanda yake yantawa daga barin shiga wutar jahannama. To ka yi ƙoƙari a kowanne dare kai ta roƙon Allah, Allah ya sa a rubuta sunanka a cikinsu. Kai ta wannan ƙoƙarin. Allah Ubangiji Allah ya sa a daren yau da za a ɗauki azumi na bakwai a gobe, a cikin daren azumi na bakwai Ubangiji Allah ya sa a ɗauki sunanka a kai wa Allah. In dai an ɗauka, to kana ga cikin duk abin da kuka yi wa Allah, Allah ba zai muku azaba da wuta ba. Amma ba mu ƙi Allah na iya maka azaba da wani abin ba, amma in dai wuta ce to kuma Allah ba zai jefa ka wuta ba. Ubangiji Allah ka yanta mu daga shiga wuta jahannama.
Amin.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa kalla.
كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa kalla, tabbas, wal qamar, ina rantsuwa da wata. Wannan kalmar wal qamari, Allah yana tabbatar da yana rantsuwa da mene? Da wata. Haka malamai suka tabbatar. Ko kuma a wata magana, a wani ƙaulin Allah ya ce kalla, lalle wannan a bayanin gaskiya ne, wal qamari, ba ma sai na rantse da wata ba. Allah shi kaɗai ke da wannan power duk duniya da lahira ya rantse da abin da yake ba shi ba.
نعم.
Allah yana da ikon rantsewa da abin da ya ga dama a cikin halittun shi. Amma kai a matsayinka na musulmi haramun ne ka yi rantsuwa da wani abu wanda ba Allah ba. Haka duk wanda ya rantse da wani Allah, kamar yadda tabbata a hadisi, to tabbas wannan mutumin ya yi shirka da Allah subhanahu wataala. Ma'ana ya ɗauki fawa Allah ya ba wani abin da ba Allah ba.
Ba a rantsuwa da kowa, kamar yadda manzon Allah ya ce man kana halifan fala ya halif illa billahi. Duk wanda zai yi rantsuwa kar ya rantse da wani abu in ba Allah ba. To ana iya rantsuwa da Allah, sannan ana iya rantsuwa da siffa Allah. Siffa Allah kamar me? Kamar siffa ta gangar jikin Allah, siffa ta zatin Allah. Allah yana da gangar jiki jama'a, shine ake kira zatin Allah. A zatin Allah yana da hannaye guda biyu kamar da tabbata a ina? A cikin Alkur'ani. Yana da kafafuwa guda biyu kamar da tabbata a ina? A cikin hadisi ingantacce, ruwaya Bukhari da Muslim. Allah yana da fuska kamar da tabbata a ina? A cikin aya Alkur'ani. Kullu shay'in halikun illa wajhahu. Ko kullu shay'in halikun illa wajha. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika. Ashe Allah yana da mene? Fuska. To da haka ana rantsuwa da fuska Allah. Ya halatta ka ce na rantse da fuskar Allah. Haka duk wani abu da ke jikin Allah ana rantsuwa da shi. Na rantse da fuskar Allah, na rantse da hasken Allah. Allah yana da haske ko? Allahu nuru samawati wal ard. Daga cikin sunayen Allah ma akwai mene? Akwai annuru. Ko? Haka Allah yana da mene kuma? Ƙarfi. Allah yana da mene? Ilimi. Duk waɗannan siffofin Allah ne. Na rantse da jin Allah, Allah yana ji. Na rantse da ganin Allah, Allah yana gani. Na rantse da hannayen Allah guda biyu. Hannayen Allah guda biyu ne, ban san yaya suke ba, kai ma baka san yaya suke ba ko? To na dai rantse tunda ya tabbatar da yana da kanshi. Ko? Wa qalat yahudu yadullahi maglula gullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu. Allah tabbata hannayen Allah guda nawa ne? Guda biyu ne. Yadullahi fauqa aydihim. Haka halas ne ka rantse da sunan Allah ko kuma siffar Allah. Yanzu Allah ya rantse da wata, Allah yana rantsuwa da rana, wa shamsi wa duhaha wal qamar idza talaha. To amma kai haramun ne ka rantse da wata ko da rana. Yanzu shi Allah shine fa'alul lima yuridu. Allah shi ke aikata abin da ya ga dama. Yanzu kuma wannan ba fawa ka bace. Kakka ba hankalinka dama ya riƙa maka ire-iren wancan. To me yasa Allah zai rantse da wani abu, mu kuma ana mu rantse da shi? Wannan yanzu kana so kai kanka kanta Allah kenan? A'a, kakka ba hankalinka dama ma ya riƙa tattauna ire-iren waɗannan maganganun. Ma'ana abin da ake so ko ka sallama wa Allah da imaninka, duk abin da Allah ya yi daidai ya yi, baya kuskure. Duk yadda Allah ya ajiye ni to Allah ba zalunta ta yi ba, Allah daidai ya yi. Allah baya mantuwa, baya kuskure. Sannan fa bai halicce ni dan ya ci riba da ni ba, ni ne nake cin riba da Allah. Ka riƙa kaddara ma kanka waɗannan abubuwan, ka riƙa wannan ya zamana, wannan ya zamana shine yana cikin imaninka. Kar ka ba hankalinka dama, domin hankalinka gajiyayye ne. In ka ba hankalinka dama ya riƙa wata tambayoyi kana ansa mishi, to tabbas ya ɓaro ma tambayi da ba za ka iya bashi ansa ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za ka riƙa jin wani abu a cikin ranka, to ka riƙa a'udhu billahi, kana la ilaha illallah. Me yasa? Saboda shedan ne yake ƙoƙarin, ko kuma ranka yake ƙoƙarin sai ya cusa maka wani abu dangane da Allah. Manzo Allah ya ce cik ɗayan ku ba zai gushe ba ana tambayar shi wa ya halicci kaza, kana ba da ansa, wa ya halicci kaza, kana ba da ansa, sai an fara tambayar ka wa ya halicci Allah ne. Duk cikin mu nan ba wanda bai jin wannan abun. Domin manzo Allah tabbatar da wannan abun kowa yana jin shi. Sai dai kai mai imani za ka riƙa mene? A'udhu billahi minash shaitani, kana ƙoƙarin tura wannan tunanin. Domin sahabbai ne suka fara kawo ma manzon Allah kuka cewa muna fa jin wani abu na faɗo mana cikin rai, amma muna neman tsari da shi. Yace kun fara jin irin wannan abun? Sai suka ce eh. Yace Allah na gode maka da ka tsayar da kaidin shedan a wasawasi, bai zamana kuna furtawa ba ko kuna kudurce shi ko kuma kuna aiki da shi ba. Haka idan ka fara jin ran kana fara maka tunanin yaya kaza, baka san ansa wani abun ba ko, ka riƙa hasbunallahu wa ni'mal wakil, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah. Ka dinga neman tsari daga ire-iren duk wani mugun tunani da ka ji na nema ya taba maka imani, domin idan ka bashi dama kana bashi ansa, to ƙarshe hallaka ce wannan abu. Don haka manzon Allah ya ce sai ka kai cikin zuciyarka kai kadai ka ji wata tambaya tana faɗo maka, wai waye halitta Allah ne, wai shi Allah bai da kaza, bai da uwa, bai da uba. To daga ka ji wannan abin ko ka riƙa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya tsare mu.
Amin.
Kallawal kamari, Allah ya ce ina rantsuwa da mene? Da wata. Wallaili iz adbara, da kuma dare a yayin da yake mene? A yayin da yake fadawa ko yake shiga cikin mene? Cikin tsananin duhu. Dare a yayin da yake fadawa cikin tsananin duhu, ko kuma yayin da yake mene? Yake shiga cikin mene? Yake shigewa, yake korar haske, hasken rana. Wato waɗannan abubuwan da kaji Allah subhanahu wataala yake rantsuwa da su, ko duk abin da kaji Allah ya rantse da shi, To akwai wani wa'azi da Allah yake so ya maka akan wannan abu. Da ya Allah subhanahu wataala ya rantse da wata, to ana so ne ka tasa wata gaba, ka tafi tunanin wai Allah subhanahu wataala da ya halicci wata, wani amfani ne yake haifar maka, waɗanne ayoyi ne wata yake haifar maka. Idan ka kalli wata, da me da me da me na imani kake karuwa da shi? Ko ka kawai kallon wata kace kawai ka ce Allahu akbar shikenan kawai ka wuce? A'a, wata yana da waɗansu ayoyi, domin wata yana ga cikin ayoyin da ke tabbatar da akwai wa? Akwai Allah. Wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamaru. Daga cikin ayoyin Allah, daga cikin ayoyin da suke tabbatar da akwai Allah, akwai mene? Akwai rana. Akwai mene? Akwai wata. Akwai halittar sama, akwai halittar ƙasa. Ka yi makanka irin tambayar da malaman islamiyya ke ma yara. Kowa ya rubuto min amfanin wata guda 20. Malaman islamiyya suna ba ƙananan yara irin wannan assignment ɗin. Sai a ce ku rubuto amfanin wata guda 20, ku rubuto amfanin wata guda 10, ku rubuto amfanin sararin samaniya guda 10. Kowa ya je rubuto, in ya kasa sai ya je gida sai ya je tambayo, wai me amfanin rana? Kaga wannan tambaya? Kai ma kai makanka irin wannan tambayar. Allah subhanahu wataala da ya halicci wata, wai me amfanin wata a wurinka? Da lissafin rana da wata kake gane mene? Shekarunka. Ai in ba wata ba wanda zai gane shekarun shi. Ko akwai? Wannan wanda wata muke ciki?
Na Ramadan.
Ramadan. Na Turawa fa watan March ko? To ai wannan watan ba shine ga cikin abin da kake gane shekarunka ba? Yanzu in ba rana ba wata, ta yaya za ka gane shekarunka? Ko akwai mai gane shekarun shi in ba rana ba wata? Idan aka sa maka ranar aure, da me kake gane yau ranar ta matso? Ko idan aka yi ma alƙawali na wata ɗaya ko na wata biyu ko na sati biyu, da me kake lissafi? Ba da rana da wata ba? Kai ka halicce su? Ko nawa kake biya? Kalandar da kake siya kana duba kwanan wata da ita, an gaya ma ba sayan ta kai ba? Ko ba sayan ta kai ba dai wani ne ya siya, kai kake amfani da ita. Ko kaga an manna kalanda a jikin bango ko a masallaci ko ina, rubutu aka yi, aka yi amfani da abin da Allah ya saukar aka tabbatar da waɗannan watannin, kai kuma ka bi wannan lissafin. In aka yi ma alƙawarin wata biyu, ko ɗan gidan yari aka ɗaure wa shekara 2 ko shekara 1 ko wata 3 ko wata 4, da me yake amfani da lissafi? Zai saura kwana kaza in fita, da me yake amfani?
Rana da
Da wata yake lissafi, shi ya halicce su. Jama'a, kun gane daga cikin amfanin rana da wata mu a wajen mu?
Na'am.
To banda wannan amfanin da suke mana kenan fa. Dan babu wani abu da Allah ya halitta wanda bai da amfani, babu wannan abu. To Allah subhanahu wataala yana rantsuwa da mene? Da wata. Wallaili iz adbara, da kuma wallaili iz adbara, da dare a yayin da yake juya baya, ma'ana yayin da dare yake tafiya. Lokacin da dare yake shuɗewa yake tafiya, haske yake shigowa. Dan Allah jama'a, wata ƙara kake ji na canjin aiki a tsakaninsu? Kuma ga wata tambaya jama'a, wai dare daga na yake bullowa wai?
To.
Daga gabas ne ko daga yamma ko daga kudu ko daga arewa ko daga sama ko daga ƙasa? Daga ina dare yake bullowa? Ni mun daɗe muna wannan tambaya har yanzu ba mu samu ansa ta ba fa.
Babu ne.
Mun daɗe muna wannan tambaya, wai daga wani ɓangare a cikin jihohin duniya guda shida. Duniya tana jiha guda nawa? Guda shida. Akwai gabas, akwai yamma, akwai kudu, akwai arewa, akwai sama, akwai ƙasa. Su ne jihohin da ai suka kulle ta ko? Wai daga wani ɓarayi ne dare yake bullowa? In ba a san ansan ba, da Allah a taya mu bincike. Na'am. Na'am.
Daga inda wata yake fitowa.
Na'am.
Ya ga tunanin daga nan
Kai.
To, tunani ne ko baba?
Na tabbatar suna da ƙarfi, to ta yake fitowa.
Shi dare daga inda wata Yake fitowa.
yake fitowa.
Ina ne wata yake fitowa?
Gabas.
Gabas kenan ko? To jama'a, wannan ansar da baba ya bayar, ya ce tunani yake yi.
A na janye tunani.
Eh?
Na janye tunani.
O, ka janye tunanin? Kana da tabbas?
Eh, dan ina ganin wannan da gabas.
To kenan yanzu idan muna so mu gane ta ina dare ke fara bullowa a yau, gabas za mu kalla kenan. A bisa ansar ka. To an samu matsala. Ka san matsalar da aka samu? Saboda lokacin da rana take faɗuwa, tana faɗuwa, menene yake biyo baya?
To a wani ɓangare kenan yake? Yamma. Kun gane magana? Ba zai yi a ce rana ta faɗi daga nan, tana faɗuwa mu mun yi ittifaki cewa me ke biyo baya?
Dare.
Dare, kuma a ce dare daga gabas yake bullowa. Kun gane? Za a samu matsala. Wato amma a taƙaice abin da nake so in nuna ko har yanzu ba a yi ittifaki a ilmance cewa ga wani wuri daga nan ne inda dare yake bullowa ba.
Na'am.
Wato kawai ganin shi ake yi. Wannan ina so in tabbatar mana cewa wato wani iri ne, iko ne na Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Abu na zuwa amma ka rasa daga ina yake zuwa. Amma haba muna cewa wannan maganar da muka kai akan ta shine iya ansa ba fa. Nan gaba ilimi na iya karuwa mu gano cewa dare daga ƙasa yake bullowa, ko daga arewa, ko daga kudu, ko daga yamma, ko daga gabas. Domin shi ilimi wani abu ne wanda kullum yana karuwa ne. Jama'a mun gane? Amma dai a yanzu ni na da ina wannan tambayar, dan Allah a ilmance an gano ta ina ne dare yake bullowa? Sannan lokacin dare tashi canjin aiki, saboda Allah ta bata mana dare halitta ne. Ko ya ɗalubuhu hasisan wa shamsa wal qamara, ko wan nujumu musakhkharatin bi amrihi, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ɗalubuhu hasisan, dare yana neman wuni da mene?
Hasisa.
Da gaggawa. Lokacin da dare ya zo, wuni zai tafi. Dan Allah wata alama kake ji ta kunnanka ko ta ido cewa alamun su waɗanda za su yi canjin aiki?
Babu.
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 Na? Kawai shine za ga alamar rana ta faɗi. Kuma ita magariba fa ka sani ko alamun magariba ba fa ita bace shigowar dare ba. Saboda wannan jan da rana take bari idan ta faɗi, wannan jan shine alamun mene? Sallan magariba ta yi. Sunan shi mene? Shafaki. Dan wannan shafakin yana ɓacewa to shine sallar isha'i ta yi. Ko a malaman fiqihu sun ce menene shafaki? Shafaki shine wannan jan da rana take bari yayin da ta ɓata. Asalin gundulmun ita ƙwaryan abin ita wannan abin nan rana, gundulmunta, ƙwallon rana yayin da ya ɓace, to wannan jan da take saki shine mene? Shine shafaki. Yana ɓacewa lokacin me yayi?
Isha'i.
Sallar isha'i. To kenan daga yaushe ne dare yake farawa? Na'am. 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 Kafin mu samu haske. Na'am. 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 Eh, gaskiya ne akwai alamar tambaya, dan saboda lokacin da rana ta faɗin mana a nan gurin ko, to can wani wurin fa kuma za ta yi ta haska wasu mutane ne fa. Mu ne na muka daina ganin ta a matsayin ta faɗa a wajen mu. Amma da zai yi a ce lokacin kana kan jirgin sama, to za ka ga cewa mu ne ta saka mana duhu ne kuma tana haska waɗansu wurare ne. Wato wannan ilimin su ake yawa kamar tana juyawa ne, rotating take. Duk gaba ɗaya wannan ilimin su ake kamar shi zuwa ga wane?
Allah.
Zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. In ka gano a bisa ilimi na haƙiƙa, falillahi alhamdu. In baka gano ba, to ka sallama wa Allah, wannan asalin iko ne na Allah da dama ya sako wannan ayi don kai imani da shi.
Na'am.
Wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamaru. Yana cikin alamomin gane akwai Allah. Dan ba zai yi wannan ranar da wannan wata su dinga wannan aikin a cewa ba mai saka su wannan aikin ba. Ba zai su dinga wannan aikin a cewa su suke wannan aikin da kansu ba, ko a ce su suka halicci kansu kuma sannan su suke aikin da kansu, ba zai yi ba. Jama'a mun gane?
Na'am.
Ubangiji Allah ya samu dace.
Amin.
To kullum shi mai imani abin da yake sallama wa Allah shine duk abin da Allah ya sanar da shi a cikin Alkur'ani. Waɗannan ayoyi ana ce musu ayatul kauniyya. Waɗannan kuma Alkur'ani shine mene? Al-ayatul shar'iyya. Al-ayatul shar'iyya su ne ayoyin daga cikin Qur'ani ko cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu. Al-ayatul kauniyya kuma su ne ayoyin da Allah subhanahu wataala yake sakarwa, irin su rana, irin su wata, irin su sararin samaniya, ko irin su itatuwa, irin su duwatsu. Waɗannan kana ganin su ko kai da ganin wannan abin ka san akwai wanda ya shi, saboda ita alama wani abu to alama ta cewa wannan abin yin shi aka yi. Su malaman masu magana 'yan mantiki sun kasa abubuwa a duniya gida biyu, ko dai wanda aka yi ne ko kuma mai yi ne. Duk abin da ka gani a duniya abu biyu ne kawai, ko dai yana samarwa ko kuma samar da shi aka yi. Ɗayan biyu ne, ba ka wuce ɗaya, ba ka wuce wannan. Rana mai ce samarwa take ko samar da ita aka yi? Samar da ita aka, to waye samar da ita? Shine abin tambaya.
Allah.
Kai ɗan adam, kai mai samarwa ne ko samar da kai aka yi? Samar da kai aka, to waye samar da kai? Shine Allah. Jama'a mun gane?
Na'am.
Wannan littafin Samarwa yake ko samar da shi aka? Samar da shi aka yi. Wa ya samar da shi? Mutum. To wane ne ya samar da shi kuma wanda ya samar da shi? Haka za ta tambaye, sai an koma mawa?
Allah.
Allah subhanahu wataala. Duk abin da ka gani, shi yasa ka ji Allah ya ce Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah shi ya halicci komai. Wannan fensirin wa ya samar da shi? Dan adam. Wa ya samar da dan adam din? Allah.
Allah.
Ashe sai ka je ka tada ashe gaba ɗaya ashe samarwa tana koma zuwa ga wane ne?
Allah.
Zuwa ga Allah. Wa ya samar da hular kanka? Mutum. Wa ya samar da wannan mutumin? Allah. Ko me kake tambaya a duniya, to haka yake. Sai ka koma da komai zuwa ga Allah subhanahu wataala. To kafin Allah ya kai mu karatu na gaba, Mala ya nuna min lokaci yayi. Kai ma ka je kai tunani, ni ma in je in yi tunani. Waɗannan abubuwan da Allah subhanahu wataala ya faɗa, yayi rantsuwa da wata, yayi rantsuwa da dare, ko yayi rantsuwa da mene? Wayewar gari. Dan Allah ka je ka yi tunani zuwa goben Allah ya kai mu, ka gano amfanin wata a rayuwarka, ka gano amfanin dare a rayuwarka, ka gano amfanin wayewar gari. Idan gari waye, me amfanin shi kai a wurinka? In ka gano amfanin abin da muke so ka gane a nan gurin shi ne, in ka gano amfanin ko, to nawa kake ba Allah in za ka yi amfani da waɗannan abubuwa?
Na'am.
Nawa kake ba Allah? Saboda dai ga wayar bature da ka siya, shi bature yayi washi kuma ka siya, tana maka mene? Amfani. Ba biya kai ba? Biya kai. To amma me yasa baka biyan na Allah?
Na'am.
Jama'a mun gane? Dare ai yana da amfani ko? Ko baka samu amfanin dare ba? Ai da dai ba na? Yawwa, ina jin da ai ba wanda bai san amfanin dare ba.
Na'am.
Ko dan fashi ya san amfanin dare. Dan fashi ya san amfanin dare. Ko? Masu aikata laifuka a cikin anguwa ba san amfanin dare ba? Kai mutumin kirki in ka je kai aiki da rana, yaushe ne lokacin hutunka? Da daddare. Idan kana da wata buƙata, kai ustazu ko kai dan makaranta ba gane karatu, yaushe kake tashi ka kai wannan abin? Da daddare. To ire-iren waɗannan amfanin kan ka je ka kirgo ire-iren waɗannan amfanin kan, meye amfanin dare kai a wurinka? Mun yi wannan abin ne ba wai dan muna so mu kware mutane ba ne ko dan wani, a'a, so muke in ka gano amfanin ko sai ka je kai wa kanka tambaya, shi wannan amfanin kana biyan Allah? Kana biya? Ba ka biya. Sararin samaniya, ka tambayi masu jirgin sama nawa suke biyan Allah. In ba sararin samaniya jirgin sama zai tashi? Hayaƙin girkin gidanka in ya tashi ina yake zuwa?
Sama.
Kana biya? Idan ka kwashe da gidanka, wannan warin da ke tasowa a cikin al'umma ina yake tashi?
Sama.
Sama. Kana biya? Ka gane cewa wato wa in ta'udu ni'matallahi Baka saka ƙididdige iya ni'imomin Allah subhanahu wataala ba.
La tuhsuha.
Akwai ni'imomi ga sanan bincik bila adadin. Allah ya saka mana su kyauta, ba ma biyan ko kwabo. Iskan da kake shaƙa ba ka biya, amma iskan da kake girki ba, in ka siyo gurin da za ka yi amfani shi kai girki ba, biya kake yi. Wato duk abin da ɗan adam ya samu dama ya riƙe, to sai ya azabtar da kai da shi. Amma Allah fa ya saki nashi free of charge. Kana amfani da shi baka biya. To wai wannan Allah ne zai saka aiki kuma ka ki?
Na'am.
Allah saka da alheri.
Zama Ubangiji Allah ya samu dace.
Amin.
Allah ka ba mu ikon tunani akan ni'imomin Allah kuma da gode mishi.
Amin.
Yanzu idan ka ce mace ta gyara a makaranta, ko Malam Bello ya biya ya karatu akan mata ce ba mu iya sa mace ta zauna daidai sai mai hoto.
Sai mai hoto.
Wato akwai wanda ke iya bautar da kai. Allah ya baka umarni ka ƙi bin umarnin, kuma shi dole ya bautar da kai. In kana ciwon suga yanzu likita zai karkata maka dokoki guda biyar. Ya ce maka banda cin kaza, banda cin kaza, banda cin kaza, banda cin kaza, kuma zaka mai biyayya. Amma Allah, amma doka Allah fa
Sai kashi.
ana bi? Mai ciwon suga ga zai bi dokar likita, ba zai ci abinci sai na alkama, ba zai sha kaza, ba zai sha kaza, ba zai sha kaza ba sai na kaza. Lokaci kaza da yana kallon agogo bai bari ko minti ɗaya ƙara zai je a mai wannan alluran da suke yi. Amma dokar Allah da Allah zai ce ya sallah ƙarfe 4 dot ko 4 da minti 10, in ba sa ba sai ya ɗaga. To Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
In Allah kai mu karatu na gaba sai mu dawo daga kan farkon wannan ayan kallawal kamar. Ina fata abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu iko aiki da shi.
Amin.
Wannan kuma mun kuskure Ubangiji Allah ka yafe mana.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, idan muka tara gurin nan Ubangiji Allah ka tara mu gidan aljanna.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, duk wanda ya zo masallacin nan ya zo da matsala kowace iri ce, Ubangiji Allah ka Fi ƙarfin matsalar nan, Allah ka biya mana bukatun mana alkhairi.
Amin.
Ya Allah, ka yafe mana.
Amin.
Ya Ubangiji, alkhairi ka shirya a cikin wannan wata, Allah ka ba mu shi.
Amin.
Ya Allah, duk wani bala'i daga cikin wannan wata, Ubangiji Allah ka ba mu kariya daga gare shi.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, ka ba mu ilimi mai albarka.
Amin.
Ubangiji Allah, ka ba mu ilimi mai albarka.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka Allah ka mai rayuwar mu albarka.
Amin.
Ubangiji Allah, ka mana gafara.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Ya Allah, gaba ɗaya cikin masallacin, Ubangiji Allah ka tattara muka zuba mu aljanna.
Amin.
Allah, gaba ɗaya wannan anguwa Allah ka zuba mu cikin aljanna.
Amin.
Allah ka yafe mata.
Amin.
Ya Allah, ka yafe mana ya Allah.
Amin.
Allah ka mana gafara.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, duk wanda ke cikin anguwan nan, wannan roƙonka Ubangiji Allah, wannan anguwa ita ce aka haifi Malam Albani, muna ji da anguwan nan. Ubangiji Allah, kai ma anguwan nan albarka.
Amin.
Allah kare anguwan nan da kowane irin shari da bala'i.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, ka ba su wanda ya fi Malam Albani.
Amin.
Ubangiji Allah, ka ba su wanda ya fi shi.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka Ubangiji Allah, ka mai ƴaƴansa albarka.
Amin.
Waɗanda ba sa jin magana, Allah ka shetar da su.
Amin.
Ya Allah, tsakanin ƴan mata da samari daga cikin anguwan nan, Ubangiji Allah ka marayu su albarka.
Amin.
Allah ka tsare su daga sharuka da bala'uka da fitintunu irin na zamani.
Amin.
Ubangiji Allah, ka ba su ilimi albarka.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah ka mana gafara.
Amin.
Ubangiji Allah, ka shetar da mu hanya madaita.
Amin.
Allah ka karɓi ibadun da muke yi.
Amin.
Ya Allah, ka yafe mana.
Amin.
Allah ka ƙaro mu wannan anguwa zaman lafiya.
Amin.
Da sauran garuruwan musulmi, Ubangiji Allah, duk inda ba a zaman lafiya, Allah kawo musu zaman lafiya.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, duk abin da muke tsoro, Allah ka mana maganin shi.
Amin.
Ya Allah, duk abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin shi, Allah ka mana maganin shi.
Amin.
Allah ka mana gafara, Allah ka yafe mana.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, muna kunka Allah, arziki naka ne, hanyar da ake samun arziki tana hannunka. Ya Allah, ka ba mu arziki mai albarka.
Amin.
Allah ka buɗe mana hanyoyin arziki na alkhairi.
Amin.
Allah, in ka ba mu arziki, Allah ka ba mu ikon gode maka.
Amin.
Ubangiji Allah, ka ba mu ikon gode mu duk wata ni'ima da kai mana.
Amin.
Allah sa mu cika da imani.
Amin.
Idan mutuwar mu ta zo, Allah sa mu mutuwar shahada.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Amin.
Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin.
Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Amin.
Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin.
Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.